Alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Bayan gaisuwa ta addinin Musulunci, muna ƙara godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya kawo mu, ya ƙaddarci rayukanmu suka kawo wannan yammaci na 17 ga watan Muharram, hijiran ma'aiki sallallahu alaihi wasallam daga garin Makka zuwa garin Madina shekara 1400 da shekara 47, wanda ya dace da maraice na 13 ga watan Julai shekara ta 2000 da shekara 25, a wannan unguwa mai albarka ta Aliyu Jodi Kwanni, inda muka kawo ziyara wannan ƙungiya mai albarka ta Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatis Sunna reshen Sokoto ta Kudu, ƙarƙashin jagorancin shugaba Malam Imam Dr. Murtala Hanafi, da kuma shugaban majalisar malamai Imam Hamis Muhammad Fakon Idi, da kuma shugaban agaji Malam Jamilu Umar, wanda wannan ziyara Allah ya albarkace ta da ɗaya daga cikin mahaifanmu, deputy director na 'yan agaji, Baba Isiya Jibrin. Muna muku barka da zuwa, da kuma halartar matashin malaminmu, limamin Juma'a, na'ibin limamin Juma'a, Malam Filauri Garba Alkanci, da kuma na'ibin limamin Juma'a na masallacin Khalid bin Walid, Malam Jamilu Abdulkadir Yahya Abu Nasrin. A cikin wannan masallaci, kamar yadda muke gani a yanzu, muna tare da mai masaukin baki, Marafan Kwanni, Alhaji Aliyu Ahmad Tambari. Allah ƙara rayuwa albarka. Ana sanar da mu cewa akwai ɗaya daga cikin iyayenmu, uban ƙasar Sokoto ta Kudu, Barayar Zaki, Alhaji Ibrahim da Suki, wanda ya so ya halarci wannan wa'azin, sai dai yanayi na rashin lafiya yasa bai samu halarta ba. Muna roƙon Allah ya ƙara ba shi lafiya, ya sa wannan jinya ta zama kafara a gare shi. Haka zalika akwai Alhaji Muhammadu Bello, wanda Allah ya macikawa bai fi kwana 2 ba, kuma dattijon arziki ne a wannan unguwa, kowa ya san shi. Muna roƙon Allah ya mishi rahama, Allah ya ba mu guzurin isko su. Bayan haka kuma muna fatan alkhairi ga shi mai unguwa ta wannan unguwa ta Kwanni, Alhaji Bello Umar, magajin Kwanni, wanda shi ma muna tare da shi a wannan wuri. Haka zalika a wannan taro mai albarka muna tare da limamin wannan masallaci, masallacin Aliyu Jodi, wanda wannan masallaci ya amsa sunan shi. Masallaci ne da shi sarkin yaƙin Shehu Usmanu a marigayi Aliyu Jodi shi ya asasa wannan masallaci mai albarka, kuma a wannan unguwa mai albarka. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya kai wannan lada ta wannan aikin alkhairi da za a yi a cikin kabarin shi. Muna tare da limamin wannan masallaci, tun isowar mu muke tare da baba, ana ta hidima domin ganin cewa wannan wa'azi ya tahi yadda aka tsara kuma yadda ya kamata. Malam Abubakar Ahmad Liman, muna muku fatan alkhairi baki ɗaya. Kuma a gurguje zan kira malami na farko da zai gabatar da wa'azi, shine na'ibin limamin masallacin Khalid bin Walid, Imam Jamilu Abdulkadir Yahya Abu Nasrin. Tare da shi akwai Alaramma Muhammad Sani Salis. Insha Allah, Muhammad Sani Salis, sai ka karanta abin da ya sauka cikin Alkur'ani kafin zuwan malam.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يستفتونك في النساء قل الله يفتيكم في الكلالة إن امرؤ هلك ليس له ولد وله أخت فلها نصف ما ترك وهو يرثها إن لم يكن لها ولد فإن كانت اثنتين فلهما الثلثان مما ترك وإن كانوا إخوة رجالا ونساء فللذكر مثل حظ الأنثيين. يبين الله لكم أن تضلوا والله بكل شيء عليم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على النبي الكريم وعلى أهله وصحبه أجمعين. أما بعد، shugabanni waɗanda muke tare da su a wannan masallaci mai albarka a wannan unguwa ta Aliyu Jodi, kuma a wannan masallaci na Sarkin Yaƙi Aliyu Jodi, wanda ya kama wurin kafa wannan daula ta Sokoto, cibiyar daular Usmaniya, a ƙarƙashin jagorancin babban shugaba kuma jagora Mujaddiduddin Sheikh Uthman bin Fodi. Muna roƙon Allah maɗaukakin sarki ya yi musu rahama, ya lullaɓe su da kuma jin kansa. Bil haƙiƙa an bani maudu'i wanda zan yi magana akan abin da ya shafi girmama magabata da kuma mutanen da suke da fifiko a cikin al'umma. Wannan maudu'i da aka bayar, an bayar da shi daidai lokacin da ya kamata a ce an bayar da shi, kuma bisa ga gabar da ya kamata a ce an bayar da shi. Wayannan bayan Allah da ake ambatonsu ake maimaitawa tsawon shekaru, su Aliyu Jodi da sauran kwamandodin da sun ka taimaki Shehu Usmanu, ai sun samu wannan falala ne da ɗaukaka saboda biyayyar da sun kai ga shi wannan shugaba nasu. Da ba su bi shi ba, ba su yi mai biyayya ba a cikin abubuwan da yake buƙata na yada sunna da kuma kafa addinin musulunci, da tarihi ya shahe su. Ai an yi ɗaruruwa da dubbannin mutane waɗanda yau babu ambatonsu a doron duniya, babu ma wanda ya san an yi su. Amma wa'annan bayan Allah, saboda biyayyarsu yasa Allah maɗaukakin sarki yasa aka kiyaye ambatonsu, kuma gashi nan ana ci gaba da ambatonsu duk lokacin da aka tuna da su, ana musu addu'a kuma tana isa gare su. Babu shakka addinin musulunci addini ne wanda yake da tsari, addini ne wanda yake tafiya tare da kowane irin zamani. Sannan babban sitarin da yake tafiya da shi shine tarbiyya da ladabi da bin wanda an na gaba. Don haka idan ana magana akan girmama waɗanda sun ka zama magabata da masu fifiko a cikin al'umma, to babu shakka wanda an musulmi sai dai shi karantar da wani, ba wai shi a dawo ana karantar da shi ba. To amma idan ka sake waiwayowa ka kalli rayuwarmu ta musulmai a yau, sai ka ga ina wannan ɗabi'a ta tarbiyya da ladabi da girmama magabata yake a cikin rayuwarmu yau? Ina yake? Me ya kawo mana wannan matsala kuma? Yau an waye gari babu tarbiyya, babu mutunci, babu girmama na gaba, babu tausaya ma ƙanana. To waɗanda sun ka koma haka, yaya rayuwarsu za ta kasance kenan? Muna roƙo Allah maɗaukakin sarki ya ba mu iko wurin karanta daidai da fassara daidai a cikin wannan karatu da za mu yi. Abin da ya shafi girmama bayan Allah manya da kuma magabata da waɗanda sun ka kasance masu falala a cikin al'umma, ya danganta da wani matsayi mutum ya samu kansa a ciki. Na farko, akwai girmama bayan Allah waɗanda sun ka kasance kibaru sinni, masu yawan shekaru. Idan Allah ya ƙaddari kana tare da wanda ya girme ka ko da shekara ɗaya ne, to ya kamata a ga wannan girmamawa daga gare ka. Ya kamata a ga cewa kana mutunta shi, kana ganin kimatai saboda gabacin da Allah maɗaukakin sarki ya bashi, wanda ba shi ya ba kai ne ba. Ya zo a cikin hadisi, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa: laisa minna man lam yuwaqqir kabirana wala yarham sagirana, laisa minna man lam Man la yarhamu sagirana wa ya arafa sharafa kabirana, wato bai tare da mu duk mutumin da bai san girman manyan mu ba, sannan ko bai tausaya ma ƙanana. Wanda ya zama haka nan rayuwa ta bai ganin girman kowa, idan shina aikata abu babu wanda ya shi mai magana ya ce a bari ya bari, babu mai iya sa shi ya ce wane ya kaza ya yi, sannan bai tausaya ma waɗanda an na ƙasa gare shi, ya zama azzalumi gare su. Babu inda ake ambato da alkhairi, to wannan da yana da wahala a samu yayi ƙarshen ƙwarai. Domin gashi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce bai ma tare da mu. Idan annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce baka tare da shi, to wannan yana da haɗari ƙwarai da gaske, domin baka ma san wace irin ma'ana za a ɗauka ba. Shin bai baka tare da shi a cikin sunnatai, ko baka tare da shi a cikin addini ne, ko baka tare da shi a cikin ɗabi'unsa, ko kuma duk gaba ɗaya ka riga ka fada a cikin wa'annan? To wannan hadisin shi kaɗai idan muka tsaya bisa gare shi, muka ce za mu ɗauko rayuwarmu mu gina bisa gare shi, to babu shakka ya isa ya zama abin tsoratarwa gare mu, ya isa ya zan abin da zai tada mana da hankali, mu dawo mu gyara zamantakewan mu, ya zan cewa muna ba duk wanda an mai girma a bashi girma ne. Ƙananan mu muna tausaya musu, saboda mi? Saboda ka guje ma hita daga cikin waɗanda sun ka zama tawagar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, waɗanda za su samu ceto ne su tafi aljanna. Daga cikin waɗanda ake so a girmama saboda girman shekarunsu akwai iyaye. Su iyaye duk wanda ka gani ya zo duniya ya zo ta hanyar iyaye, kuma zuwanka duniya ya nuna cewa iyayen nan sun girme ka. To wajibi ne a gare ka bayan ka girmama iyaye ka kyautata musu, to kuma akwai har yanzu tauƙirihima ɗin nan ka ƙara girmama su akan shekarun da Allah ya ba su, sannan kuma ga su sun samu wata falala da fifiko na haihuwa da sun kai. Ubangiji subhanahu wataala ya ce wa qada rabbuka
وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إحسانا.
Tsaya haka, mintunan da anka bani ba su da yawa. Wa qada rabbuka, ubangijinka ya zartar da hukunci, Allah ta'budu illa iyyahu, cewa kada ku bauta ma kowa sai shi kadai. Wa bil walidaini ihsana, su kuma iyaye lalle a kyautata musu. Yana daga cikin kyautata musu lalle ka rinka mutunta su, kana ganin girman su saboda gabacin da Allah madaukakin sarki ya ba su a kanka, sannan kuma ga su su ne suka zama sanadiyar zuwanka duniya. Daga cikin waɗanda ake so a girmama shine tauqiru ahlul ilmi wal fadli, mutanen da sun ka zama Allah ya ba su ilimi. Idan Allah maɗaukakin sarki ya fifita mutum ya ba shi ilimi, to Allah ya ɗaga daraja ta yi, ya ɗaga fifiko ne akan sauran mutanen da suke tare da shi waɗanda ba su da ilimi. Ilimi in Allah maɗaukakin sarki ya baka shi, to ya kamata ka girmama ilimi, sai mutane su girmama ka saboda ka girmama ilimi. Allah maɗaukakin sarki da kai ne yake cewa hal yastawi alladhina ya'lamuna wal ladhina la ya'lamun.
هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون إنما يتذكر أولو الألباب.
Allah maɗaukakin sarki ya ce hal yastawi alladhina ya'lamuna wal ladhina la ya'lamun, shin ko suna zama daidai masu ilimi da waɗanda ba su da ilimi? Ba su zama daidai. Idan har Allah maɗaukakin sarki ya bambanta su a cikin Alƙur'ani, to kai ma ka san zahiri babu yadda za a yi mai ilimi ya zama daidai da mai ilimi. Daga cikin magabata an samu akwai Ibn Abul Abbas Ibn Suraid, yana tare da abokanan tafiyarsa su uku. Shi Allah ya ba shi ilimi, amma kuma wa'yangar suke tare da shi sun ɗara shi a shekaru, don haka shi yana girmama su saboda shekarunsu, su kuma suna girmama shi saboda shi na da ilimi. Da aka zo wurin fita sai hanya ta zama matsacciya, sai ya fara wucewa gaba, mana sai ya fara bi ta wannan hanya ya fita. Wanda an mai bi mai shi kuma ya yi shi yawan shekaru sai ya biyo bayanai, sannan ɗayan shi ma biyo bayanai, kaga sun fita su uku. Sai yake ji a rai ne cewa Bai kamata ya shige gaban wannan ba, saboda shi wannan ɗin ya hishe yawan shekaru. Da ya jiyo ya kalle shi, sai ce mishi: "Al'ilmu qaddamani, ilimi ya gabatar da ni wa mana da ka gana wuce ɗin nan, to saboda kuna ɗaukar karatu a wurina, shi yasa kawai na wuce. In ba da haka nan ban wucewa sai kun wuce." Shi kuma wannan wanda ya fi shi yawan shekaru sai ce mushi: "Al'adabu akharani, aini kuma ladabi da tarbiyyata da girmama ka da nake yi, shi yasa ne tsayi na sai ka wuce sannan in biyo ka baya." Kun ga waɗannan bayan Allah sun samu wata ɗaukaka saboda kowa na ganin girman kowa, kuma kowa na ba kowa mutunci ne. Amma a yau, a wannan zamani namu, malami wanda ya ma girmi babanka zai yin magana, ka kafa kyamara, ka shiga Facebook, ka yi mashi zagi na ƙasƙanci, ba magana ta ilimi ba, ba kuma raddi na ilimi ba, ka zazzage shi sauranka. To kun ga wannan tarbiyya ta ruguje muna, wannan ladabi wanda aga wa'yancan bayan Allah da sun ka gabata mun rasa shi. A wancan zamani idan malami ya faɗi magana, to sai dai malami ɗan uwan shi, kuma ko cikin malamai sai wanda a tsaran shi za su yi gogayya ya yi mishi raddi akan abin da ya faɗi. Amma yanzu mutum zai yi magana, ɗan ƙarami wanda yanzu ma yake yin tata a cikin harkar karatu, sai ya kafa kyamara ya ce abin da mallam wane ya faɗi ƙarya ne, ai mutumin banza ne, ai kaza ne, ai kaza ne, ai kaza ne. To mun rasa wannan tarbiyya a cikin al'ummarmu. Muna roƙon Allah maɗaukin sarki ya shirya da mu. Girmama malamai, hatta wasu wasu malamai ɗin nan suna girmama junansu. A wurin bayar da sallah, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idan aka zo wurin bayar da sallah, wanda ya fi kowa sanin Alƙur'ani ya ba da sallah. Idan duk mutanen da an wurin nan kowanensu ya san Alƙur'ani, to wanda ya fi su sanin sunnar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya jagorance su. Idan dukkaninsu su ma duka sun san sunna, sai aka ce to wanda ya fi su yawan shekaru ya jagorance su. Duka wannan yana nuni akan ka girmama wanda Allah maɗaukin sarki ya ba shi girma, ko ta fuskar shekaru, ko ta fuskar ilimi, ko kuma wata falala da Allah maɗaukin sarki ya bashi. Yau fa a Najeriya, musibar da mun ka samu kanmu a ciki, wanda yana cikin abin da ya ja mana na ƙasa muka ƙara komawa baya, babu shugabanci. Al'ummar da ake shugabanta ba su yarda da shugabanci ba. A Najeriya yau babu wani shugaba ƙwara guda wanda zai yi magana kowa ya bi, babu shi. Babu wani malami daga cikin malamai wanda zai yin fatawa ko ya faɗi wata magana ko ya ba da wani umarni a ce duk Najeriya musulmai sun bi shi bisa ga wannan magana. Yanzu na cewa to ai wanga ba dan mazhaban muna ba, wanga ba dan tahiyan muna ba, shikenan kawai sai shi hidda kai ne daga ciki. Ba mu da wani basara ke kwara guda wanda ka faɗin magana kowa ya bi. Yau sarkin musulmi na faɗin magana, ka ji wani shaidani ya koma gehi ya ce wala su ba su yadda da wannan ba. Kai inda na ka isa, ko mai anguwa ya magana kana ta shaida ko ka ce baka yadda ba. To duka wannan taɓarɓarewa ce ta tarbiyya wadda mun ka gada iyaye da kakanni, da kuma watsar da harkar ilimi da an kai, da zuwa makaranta, da baya da tarbiyya ga yara. Duka wannan yana cikin abin da ja muna wannan. Ba mu da shugaba guda, ko da a ɓangaren siyasa ne, wanda zai yi magana kowa ya yadda ya sallama ga abin da ya faɗi. Ba yadda da mallama addini ba da sarakuna, ina ga ma ɗan siyasa wanda yana yawan membari shi ƙarya. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a wani hadisi yake cewa inna min ijlalillah, lalle ku sani yana daga cikin girmama Allah, ikramu dhishaybatil muslim, ka girmama mutumin da yake da hurhura musulmi. Idan ka girmama mutumin da yake da hurhura musulmi, to ka girmama Allah maɗaukakin sarki. A da ba ka ganin dattijo ya ɗauko kaya ka ƙyale shi da su. Haka mutanen da suke shekawa aka yi a ce baba kawai ɗaukan ba, A ɗaukan mai kuma a kai mai su gida kuma ƙasa kuma komi nusa anguwarsu. Ya muke yau? Komi nauyin kayan da ka gani ga tsoho, iyaka ka raba shi ka wuce, babu ruwanka da shi, wacce ya ɗauko abin da ya ƙari ne. Haka mutane sun ka koma. Ikramu dhashaybatil muslim, ka girmama mutumin da yake da hurhura musulmi, ka girmama Allah. Wa hamil alquran, sannan ka girmama wanda yake ɗauke da alqur'ani, mahaddacin alqur'ani. Duk inda ka gane shi ka girmama shi, ko da ko ka girme shi a shekaru, kai ko ɗanka na kai ka haife shi, in dai Allah ya bashi wannan alqur'ani, ka ɗauke shi ka girmama shi, ka nuna shi na da ƙima da fifiko fiye da sauran waɗanda ba su haddace alqur'ani ba, ko da a cikin 'ya'yanka, ka girmama Allah. Amma waɗannan abubuwa mun rasa su a yau. Yana daga cikin abin da ake buƙata na girmamawa shine in muka waiwaya rayuwar sahabba Annabi sallallahu alaihi wasallam, suna girmama manzon Allah sallallahu alaihi wasallam fiye da yadda kake tunani. Idan suna gaban Annabi sallallahu alaihi wasallam yana magana, babu wanda ka motsawa cikinsu. Tsuntsu sai ya sauka saman kan mutum, ya gaji da zama ya tashi, bai ma gane cewa mutum yake saman kanshi ba, saboda suke natsuwa a gaban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Girmamawa da Annabi sallallahu alaihi wasallama yake samu daga wurinsu. Sayyidina Umar, Allah ya kara mishi yadda, ya girmama Annabi sallallahu alaihi wasallama yana raye da bayan ransa. Yana zaune cikin masallaci wata rana, sai ji ana ɗaga sauti a masallacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai ya ce ma wa'inda askara, ku je ku zo min da mutanen nan. Ashe waɗansu mutane ne guda biyu aka kamo su, aka zo da su gaban Sayyidina Umar lokaci yana khalifa. An ka durƙusar da su. Sayyidina Umar ya tambaye su, min ayyil biladi antuma, ku daga mutanen wani gari ne? Saboda akwai wata ɗabi'a da ka ga wani mutum ya yi ta, to ka san ba naku na ba. Suna ɗaga sauti a cikin masallaci, suna gardama, wanga ya faɗi, wanga ya faɗi. Sayyidina Umar yana kawo su, ana kawo su, ya tambaye su, ku mutanen wani gari ne? Suka ce min ahlil Yaman, mu mutanen garin Yaman ne. Sai ce law kuntuma min ahlil baladi la auja'tukuma, da mutanen garin ga kuke, lalle da sai na ji muku ciwo, da sai na sa yau an ba ku kashin da sai an ji muku rauni. Me suka yi? Yace tarfa'ani sautai kuma inda minbari Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, kuna ɗaga muryar ku kusa ga mimbarin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzo Allah ba wai yana nan ɗin ba, a'a, kusa ga mimbari ne sun ka taho suna ɗaga murya. Wannan shi Allah ya su yace inda mutanen garin nan kuke ba baki kuke ba, lalle da na ɗauki mataki akan ku. Wannan girmamawa ce da sahabbai suke wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To wajibi ne mu dawo mu ɗora al'umma bisa ga abin da ya kasance na tarbiyya da girmama magabata, su girmama malamai, a girmama waɗanda Allah maɗaukin sarki ya ba su alƙur'ani, a girmama waɗanda Allah ya ba su shugabanci, da na ɓangaren sarauta da na ɓangaren abin da ya shafi siyasa. Duk wanda ya zama shugaba ka girmama shi, ba shi ka girmama ba, Allah ka girmama, saboda Allah ya ce a girmama su. Abdullahi dan Abbas yana ƙarami ake shigowa da shi a cikin manyan sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama, yana ɗaukar karatu, amma bai taɓa ɗaga murya ba ya ce abu kaza da kun ka waɗi ni ba haka ne yake ba. Sai an tambaye shi, in aka ce shi haka kake fassara abu kaza, sai ce a ni kam ina ganin kaza ne, ina ganin kaza ne, gaba ɗaya bai magana. Kawai abin da ake faɗi na ilimi yana nan yana ɗauka yana recording. Imamu Ahmad bin Hanbal yake cewa ina makarantar malami na Imamu Shafi'i, ban taɓa yadda ni ɗaga muryata a cikin makaranta ta ba. In zai yi magana ƙasa ƙasa yake sauke murya ta. Imamu Ahmad bin Hanbal, Imamu Ahlus Sunna wal Jama'a, wanda ya shahara a duniya, babu inda suna ne bai kai ba, amma yana tawazu ya kankantar da kai a cikin makarantar mallami ne ma bai daga murya ba, wai gaban mallam ba, a cikin makarantar ma bai daga sauti ne.
Duka wannan yana karantar da mu yadda wayancan al'umma sun ka samu kima da daraja, kuma Allah ya kiyaye matsayinsu saboda sun girmama waɗanda ya kamata a ce an girmama. Sun girmama waɗanda Allah maɗaukakin sarki ya ba da umarni ya ce a girmama su, wanda in ba mun dawo mun ɗauko rayuwarsu ba, mun yi koyi da ita, to babu shakka ba mu san ranar da rayuwarmu za ta canzawa ba, ba mu san ranar da za mu dawo ko mu ci gaba ba. In dai har a wurin sallah za a ce wanda ya sanin Alkur'ani ya zan cewa ya jagoranci sallah, ko da ko marwacin hadisin nan yake cewa lokacin da an ka karanta wannan hadisin, saboda kusancewa su sabon manzo Allah sallallahu alaihi wasallama daban suke da mu, su da zaran sun ka samu umarni daga Annabi sallallahu alaihi wasallama yanzu ga za a ɗabbaka shi, ba wai sai gobe ba, ba sai jibi ba, ba sai wata shekara ba. Cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce in lokacin sallah yayi, ku diba ku ga wanda ya fi kowa sanin Alkur'ani daga cikin ku, ku tura shi ya yi muku limanci, shi a shugaba. Mauraci hadisi ya ce sai suka diba a lokacin nan babu wanda ya fi ni sanin Alkur'ani daga cikinsu, sun ka ce kai shiga ka ba mu sallah. Ya ce wa ana yau idin ibn saba'a sinina, a wannan lokacin ɗan shekara 7 nake. Yanzu ɗan shekara 7 ko san harko ana bari ne. To wannan ya yi nuni akan sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, duk abin da aka karantar da su, duk abin da shari'a ta zo da shi, inda ya tabbata daga manzon Allah, yau yau za su ɗabbaka shi, kuma yanzu ga za a ɗabbaka shi. Don haka ya ku bayan Allah, ina kira gare mu akan cewa mu dawo da wa'annan ɗabi'u da mun ka gada na musulunci, mu yi tarbiyya, mu yi nuna ladabinmu da biyayya ga waɗanda sun ka zama shugabanni na ɓangaren abin da ya shafi mulki da sarauta, waɗanda su Allah ya ba wannan. Mu nuna wato girmamawa ga waɗanda sun kasance malamai ne, waɗanda su ne jagorori na addini. Idan za ka yi raddi, idan za ka mai da magana akan wadda mutum ya yi, ana yin raddi kuma ana yin magana, amma bisa ga girmamawa da mutuntawa, babu cin mutunci, babu cin zarafi, babu ƙazafi. Allah madaukakin sarki ya shirya da mu. Ana nuna mini lokaci, za mu dakata nan. Abin da muka faɗa daidai Allah shi ba mu lada, inda kuskure ya gabata kuma Allah madaukakin sarki shi yafe muna. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.